Sharif, littafi na 40. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Sharif littafi na 40, littafin da gabata mun dakata ne daidai inda in ban da baƙar fata da dogon hanci sai gwalagwalan idanuwa masu kamama da namujiya, bai san ma kuma abin da ta ajiye a rayuwarta ba. A fili ya furta shegiya da wasu idanuwa kamar za ta yiwo zawo. In ban da ma jaka ce ita, ta yamma za ta haɗa kai da ni? Ta rasa ma wacce ma za ta so sai ni? Lallai ma yarinyar nan ta raina min wayo. Sai ya juya ya bar wurin yana jan guntun tsaki, yana sake jin ransa na ƙara ɓaci yana daddagulewa. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a littafi na 41 a wurin muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura a cikin littafin Sharif Sexy Boy domin jin yadda za ta kasance, wanda ya samu rubutu daga Nafisat Ismail Lawal Ummu Dahira, wanda ni Sadiq Namiji Wan nake karanto muku shi ko. Kusan la'asar su Maryamu suka isa Abuja a cikin barikin sojoji, gidan da kanwar Momi take zaune yake. Tunda mijinta soja ne kuma ma babba a cikin sojoji. Gidansu yana farko-farkon layi, gida ne mai namba 4. Babban gida ne kwatas mai cike da flowers da aka ƙawata gidan, babban wuri mai ban sha'awa. Yanayin anguwar da gidan ba ƙaramin burge Maryamu yayi ba, sai baza idanuwa take har ma suka shiga cikin gida. Suna tsayar da motan, Ammi da yaranta suka fito tarbansu. Yadda ka san Momi haka Maryamu ta ga kamanninsu da matar. Suna tsananin kama, sai dai kan Momi ta fi su haske sosai. Gaba ɗayansu ma 'yan ɗakin su in ka kalle su sai ka gane jini ɗaya suke, domin dai kan akwai kama. Sai dai kan Ammi fa ta fi yanayi da Momi har jikinsu da ɗan masirantakansu. Ga yadda kuma ma ta tarbe ta ma, shi yasa lokaci guda ta ji Ammin ta kwanta mata a rai sosai. Ga yaran su Yusra, Yusaira da Akifa, yadda ma ka san 'yan biyu ma kansu ɗaya, kamanninsu ma ɗaya. Sai 'yar autarsu Na'ila, wacce ita ba ta yi kama da su ba ko kusa. Ita yadda ka san mahaifinsu ya yi kaki ya tofar haka suke kama. Da gudu suka zo suka rungumi su Hanif suna murnan farin cikin ganin su. Well, Ammi ita kuma Maryamu ta tarbo bakinta har kunne saboda ganin yadda Maryamun take. Farar ɗaya ta shige ranta, musamman yadda ta ganta 'yar kyakkyawa da ita, masha Allah tabarakallah. Tana riƙe da hannun Maryamu ne take kallon su Hanif ɗin tare da cewa, yara na, yau kan an tuna da ni ko? Sai yau da dalili ya kawo ku shi yasa ma zan ga kafafuwanku a gidana ba. Dariya suka yi gaba ɗayansu. Oke, mu shiga ciki. Ku kuma ku sake su. Kun wani makale musu daga zuwa, cewar Ammin tana kallon su waɗanda ma sai faman murna suke sun kalli yayyunsu. Cikin gida ta ce musu su shiga, suka shiga, sai suka wuce a tare. Wel Sadiq ya ɗauki Na'ila a kafaɗa suna dariya su biyu. Musamman ita sai farin ciki take saboda an ɗaga ta sama, sai jin daɗi take. Cikin falo suka shiga a tare suka zazzauna a saman kujera. Kana Ammi ta nufi wurin fridge tana kiran sunan Yusaira. Yusaira. Ruwa ta fito da su tare da juice na kwali ta bata, ta ce ta kai ta ajiye musu. Bayan ta gama kwasowa sai ta ɗauko ragowa ta taho da shi. Ajiyewa ta yi a saman center table inda Yusaira ta jera saura. Ta sake ce mata ta je ta ɗauko cups ta kawo musu. Sannan ta zauna tana kallon su da faɗin, ina Sharif ya ƙe biyo ku ko? Hanif ya ce wallahi kuwa ya ce ba zai zo ba. Shi ya sani, na san dalili ai. Ko anti ta sanar min komai before ma ku ƙariso. Sai ta kalli Akifa ta ce, Akifa, je ki taho da samosan nan da na ajiye a tire ki kawo musu ko? Akifa amsa mata tai tana miƙewa tare da nufo kicin ɗin. Well, Ammi ta mayar da hankalinta kan Maryamu da ta yi shiru tana zazzare idanuwa a falo, sai kallon hotunan falo take. Maryamu, Allah ya sa dai kan ba za ki min bakunta ba. Tunda ma ga yara nan sa'annin ki mama, ki saki jikinki sosai kamar ma kina gaban Anti Khadija ne, kin ji ko? Don kulawar da zan baki sai ya ma fi nata, kin ji? Ta yi magana tana yar dariya. Su ma Sanib dariya suka yi, wayar Maryamu murmushi kawai ta yi. Sadiq ya ce ni ma kan abin da na ce mata kenan Ammi tun a mota. Kin san Momi ita ta cika faɗa wallahi, shi yasa ma ni ma nake son dawowa nan. Musamman ma in uncle yana nan nafi ma jin daɗin zuwa Abuja. Hanif ya harare sa ya ce ai kuwa kamar ma a kunne Momi wallahi sai na faɗa mata. Dariya Ammi ta fashe da shi, Maryamu na taya ta. Ganin yadda Sadiq din ya kwaɓe fuska yana yi wa Hanif din magiya akan don Allah don Annabi ya dubi girman Allah ya dubi darajar Annabi kada ya gaya ma Ammi wannan magana. Da Yusaira da Akifan tare suka dawo daga kicin. Ita Yusaira tana riƙe da cups, Ammi.
Ta ba ta umarnin ta zuba musu ta ba su. Wail Akifa kuma ta ajiye samosa tana zama gefen Maryam, wadda masu kada idanuwa suka yi wa junansu wani murmushi. Sai kuma Akifa ta ɗauki ɗaya cup ɗin da kanta ta zuba wa Maryamu drinks tana miƙa mata. Ta ce, "Ammi, wallahi kyakkyawa ce, muna son da za mu ji daɗin zama da ita. Haka nake son ji ai." Cewar Ammi tana murmusawa. "Ki zuba samosa ita ma ta ci, bari ma ina zuwa." Sai ta miƙe ta nufi kicin tunda ma ta ɗaura farfesun kayan ciki da take yi musu. Su kuma su Yusaira sun saka Maryamu a tsakiya suna ta hira da su Hanif. Wail Maryamu tana kurɓan juice ɗin tana haɗawa da samosa. Ta sayi jikinta sosai tunda ne bata da bakunta ita dama. Musamman mata daga su Yusaira suna janta a jiki suna yi mata surutu. Sai yaba kyawunta suke suna ta ce mata kyakkyawa, tana kama da Kajol Aggarwal. Don ma dai kan ita Black Beauty ne, amma kamar su ta ɓaci kamar Kajol, kuma ita ta fi Kajol ma ido, domin Kajol idanuwanta bai kai wannan ba. Ita dai Maryamun bata ce komai ba, tunda dai bata san ma wace ce Kajol ɗin ba. Amma a yadda suke ta zuzuta ta kamanninta har ma su ma suna taya su shirmen, shi yasa ma take jin daɗi a ranta tunda akwai ta da son ma a yaba ta. Ba sai kun manta ba, ba sai kuma na sake tuna muku ba, kun san Maryamun da muka baro a ƙauye ai ita ce har yanzu muke tare da ita ta labarin ko? Hira sosai ta ɓarke a tsakanin su har sanda ma Ammi ta dawo ta kammala komai, ta kwaso food flask tana jerawa a dining, sannan ta ce su taso su je su ci abinci. Gaba ɗayansu suka nufi wurin har ma su Yusaira sin su ma ba su ci komai ba. Bayan sun kammala cin abinci sai suka ja Maryamu suka wuce da ita ɗakin kwanansu. Ammi kuma ta nuna wa su Hanif ɗakin da za su zauna, sannan ma ta fita ta saka mai gadin su ya kwaso musu kayan su a boot da akwatin Maryamu da aka ciko su da kaya har akwati guda biyu. Bayan ya ajiye a falo, ita da kanta Amin tana ja na Maryam ta kai kan har cikin ɗakin su Yusaira. Time ɗin ma Maryamu har ma ta so masalla, shi yasa ta ce wasu Akifa su haɗa su su gyara mata kayan a wardrobe. Su suka amsa mata da to, sannan suka tashi kowacce ta ja akwati ɗaya suka fara aiki. Wayar ita kuma ta fita ta ɗauki ƙaramar jakar su Hanif, su ma ta kai musu ɗakin da za su zauna. Na'ila na tare da Sadiq sai dindima take yi a jikinsa, ta samu abin da take so na wasa. Dama jinta take kamar ma ƙaramar yarinya, ballantana ma da aka sangarta ta shikenan. Hanif ya shiga wanka, sai Sadiq ɗin da ke kwance a saman gado, Na'ila na jikinsa tana ta yin wasan ta hankalinta kwance. Ami ta harare ta tana cewa, "Ke fa ba kya jin magana ko dama daga zuwan su kin wani kin samu abin da kike so, ba za ki bar su su huta ba ko? Kuma so ki wuce ki bar su su huta, ki koma ɗakin su a kefa." Kwaɓe fuska ta tana yin shirin yin kuka. Sadiq da ke dariya ya ce, "Ammi, ki bar ta mana kawai, doki nake mata fa, but ma in na gama ma za ta fi, in na gama ai sai ta fita ko? Kai baka san halin yarinyar nan ba ne, shi yasa haka ma take wa abi ɗinsu, san ma ba ta girma. In ka biye mata ba za ka yi abin da ke gaban ka ba. So ki wuce, idan kuma kun kammala kimtsawa sai ta dawo ko? Ga sallah ma ba ku yi ba, ku yi sallah." Sai da ta saka Na'ilan sannan ta ƙyale shi. Dan ma har kuka ta so mai ta ja hannuwanta suka fice. Sadiq kuma yana faɗa mata ta yi shiru ma zai ya kawo mata tsaraba za ta zo ta karɓa. Idan ta ci gaba da kukan kuma ba zai bata ba, kar ta dinga kuka. Hakan ne yasa kawai ta yi shiru ta daina wannan turjiya da take akan bin Amin ma, sai ta sake jikinta kawai suka tafi. Kwana ɗaya su Hanif ɗin suka zo suka yi. Kwana ɗaya suka zo domin su yi, but ma Ammi ta hana su tafiya sai da ma suka ƙara kwana. Ta ce ma tun da dai ba abi gwara ma su zauna su yi mata koda kwana 2 ne. Sai da ma suka zagaye gari gaba ɗaya har ma suka su Yusaira sai jin daɗi suke an tafi yawo yau. Tunda ma ba a barin su suna fita, ba sa da lokaci na kansu ma, kullum suna nan a makaranta. Sun ji daɗi sosai da suka fita yawon zagayawa, ga Shanif ɗin duk ya biya kashe musu kuɗi, ya siya musu kaya da su chocolate kala-kala, ya yi musu sayayya ba kaɗan ba. Ranar da za su tafi ko damuwa Maryamu ba ta yi ba, tunda tuni ma ta saki jikinta a gida. Ko lokacin tunani ma bata tashi, ko irin tunanin nan ma bata tashi da shi ba, tunda ma su Akifa sun ɗauke mata kewa, ko da yaushe ma suna tare da ita suna yi mata surutu. Shi yasa kamar sun jima ma da sanin juna, sun kulle sosai sun haɗa kansu. Bayan su Hanif sun isa gida sannan Momin ta kira Ammi ta sanar mata. Sun daɗe suna waya suna sake tattaunawa akan matsalar Maryamu, daga baya suka yi sallama. To kasancewar hutu ake yi a wannan lokaci shi yasa Maryamu bata fara zuwa makaranta ba, amma tuni Ammi ta gama cike mata fom an saka ta a makaranta haddan su a Kifa da ke zuwa Asabar da Lahadi, sai yamma suke dawowa. Zuwan Maryamu ne yasa Amin ta nema musu wurin Koyon kwamfuta. A ɗan lokaci da suke da shi bayan sun dawo hadda da ƙarfe 4 za su riƙa zuwa, sai su dawo ƙarfe 6. Direba zai dinga ɗauko su. Amma yanzu da ake hutu shi yasa suke zuwa kullum kullum babu ɓata lokaci. Lokaci guda rayuwa ta sauya wa Maryamu, kulawa da komai Ammi tana yi musu. Ba ta barin su su yi lalaci tunda mace ce mai zafin nama ita ma kamar Momi. Kamar na gidansu suke yi, ita take raba musu kowa ya yi aikinsa. Da yake ita ma ba zama take yi ba tunda tana aikinta. Shi yasa kafin ta dawo sai dai kan ta zo ta tarar duk sun yi girki sun gyara ko ina na gida. Idan ta dawo. Lokaci guda rayuwa ta sauya wa Maryamu, kulawa da komi Ammi tana yi musu, ba ta barin su lalaci tunda mace ce mai zafin nema, a'a, mai zafin nama ita ma kamar Momi, komai na gidansu su suke yi, ita take raba musu kowa ya yi aikinsa. Da yake ita ma ba zama take yi ba tunda dai tana aikinta. Shi yasa kafin ta dawo sai dai kan ta zo ta tarar duk sun yi girki sun gyara gida. Idan ta dawo su kuma sai su tafi wurin koyon kwamfutan su. Har da Na'ila suke zuwa tunda ita ma tana hutu, kuma idan suka bar ta a gidan ita kaɗai take zaune, sai su tafi da ita ta zauna a can tana wasa. Wani lokacin ma har da ita ake koya mata kwamfuta, don dai kan dai ta yi ƙanƙanta ne da yawa, ba yadda za a ce an koya mata a wannan lokacin komai da komai. Shekara ɗaya ne ake koyon kwamfuta sai su yaye mutane. Shi yasa Ammi ta ce da zaran sun gama za su koma wurin koyon kwalliya. Su Akifa sai daɗi suke ji domin sun fi son ma haka, domin yadda ma suke ƙaunar kwalliya, in har ma suna gida zaka ga ma sun cakare sun yi makeup akan face ɗinsu ba kaɗan ba, domin jaraba yadda za su iya suke yi. Shi yasa ta yi musu alƙawarin da zaran sun gama za ta mayar da su can su koyi kwalliyar gabaki ɗaya. Ita kanta Maryamu suna burge ta matuƙa ba kaɗan ba. Duk da ba kasafai ma take son kwalliya ba, amma idan sun ce za su yi mata, haka za ta ba su fuska su zauna su ta zana mata su yi ta yabonta ma suna cewa ta yi kyau sosai ba kaɗan ba. To ita ma ganin tana yin kyau ɗin ne shi yasa ma abun ya soma tasiri a ranta. Ta ji tana son ita ma ta iya, dole ta matsa musu su riƙa koya mata tunda ita dai bata iya ba sai nasu na ƙauye. Tana yawan yin waya da su innata tunda yanzu sun san tana Abuja da zama. Yanzu gashi har bikin su Bintu ya zo saura kwana, kwanan bai wuce kwanaki kaɗan ba ya saura. Ta so ta je bikin amma Allah bai ba, ba ta da yadda za ta yi tunda su Akifa ba sa riƙe waya, sai dai kan ta ari na Ammi ta kira gida su yi ta waya. Yawanci sun fi daɗewa da Bintu suna waya tunda dai yanzu mijin da zai aure ta ya saya mata waya. Maryamu ta samu abun da ta yi, ta yi ta zama tana bata labarin Abuja, tana gaya mata ma irin daɗin da take sha da kuma ma abubuwan da suke koya da abubuwan da take samu da abubuwan da take koya. Wato abubuwan da take koya shine abun da take samu nake nufi. Sai Bintu ta ji kamar ma ita ne ma ita ma tana Abuja. Har so take yi da ma a ce ita ma a kai ta a fasa auren nan nata, amma babu hali, ina aure kan sai an ɗaura mata da wanda take ƙauna. Zuwa yanzu Maryamu ta koya wa kanta rayuwa babu Sharif, duk da bata taɓa tunanin za ta iya rayuwa a wani wuri inda babu shi ba. Amma zamanta cikin su Akifa ta soma sabawa da hakan, duk da yana maƙale a ranta. In dai kan za ta zauna ita kaɗai sai ya faɗo mata a rai. Har kuka tana yi a ɓoye saboda a kullum soyayyarsa a zazzaluwa take yi. Tana shan wahala matuƙa, jurewa kawai take domin dai ta saka a ranta ba za ta ƙara ɓata mishi rai ba. Kamar yadda baya ƙaunar ganinta a tare da shi, ita ma dole za ta yi nesa da shi. A yanzu fata take yi Allah ya cire mata soyayyar shi a ranta, tunda gani take yi kamar ma ba za ta iya doguwar rayuwa a inda babu shi ba. Kullum Momi sai ta kira ta ita ma ta ji lafiyarta. Tana jin daɗi yadda ta ga Maryamun ta saki ranta a yanzu. Kuma ba ta taɓa yi mata maganar Sharif, haka ita ma ba ta tambaya. Iyakansu ya Hanif take tambaya, in suna nan ma suna yin waya a tare. Da yake tun da bikin nan ya zo ana gobe Daɗi ya ce za su tafi Zaria. Sharif ya so ya botsare, a cewarsa ba zai je ba saboda ganin a ranar Asabar Hasina za ta dawo, ranar biki kenan. Ba zai so ya tafi ta dawo ba baya gari. Amma Daɗi ya yi mishi jan ido ya ce dole sai ya je wallahi, saboda ko don son aurensa da Maryam iyayenta suke sa ko don aurensa da Maryam iyayenta su sake saninsa. Don haka ya shirya dole fa su tafi, ba fashi, dole ya je. To, ran Sharif ɗin ya ɓaci jin abin da Daɗi ya ce, ashe har yanzu suna nan da maganar ba su sauya shawara ba. Shi ya ganin sa lokaci kaɗan yake jira su ce ya sake ta. Ashe har yanzu suna ganin ta matsayin matarsa ba su canza ra'ayi ba. Ai kuwa a haka za su gaji har su raba auren kamar yadda suka ƙulla. Don yanzu lokaci kaɗan ya rage masa ya mallaki Hasinansa.
Sanyin idaniyansa, yadda ma yake ji a duniyan nan ita kaɗai ce farin cikinsa, ita ce jin daɗinsa, a ƙagare yake ta dawo, amma gashi an yi masa cikas, tunda ko da ta dawo suna can Zaria, since a gobe za ta dawo, shi kuma lokacin yana Zaria. A ranar Juma'a misalin ƙarfe 5 suka isa cikin garin Zaria. A gidan iya Samira suka sauka, murna wurinta ba a magana, musamman ma yadda ta gansu dukkaninsu suka taho, ta rasa ma inda ma za ta sanya su don murna da jin daɗi. Sai kallon su Hanif take yi domin dai bata iya gane su ba, sai dai kan ta tambaya, wane ne mijin nata a ciki? Momi ta bata amsa tana nuna mata Sharif da kuma Hanif ɗin shine mijinta. Lallai kan idan hanya ne na gansu to ba zan taɓa gane su ba wallahi. Ba kwa son zumunci ko kaɗan yaran nan kai. Wallahi kuwa inna, Sharif ma baya son zuwa, bai ma so zuwa ba, sai da ma na yi masa jan ido sannan ma ya biyo mu, a cewar Daɗi. Iya Samira ta sake kallon Sharif ɗin tana washe baki, wanda tuni ya dukar da kansa yana ta faman latsa waya fuskarsa a ɗaure. Ta ce yo ai kai ne ma zaka zo mu ganka tunda da yanzu ka zama mijin Meramun mu. Ai mun yi kewarta wallahi ba kaɗan ba, ashe ma ba da jimawa ma za a zo ba, ba jimawa za a zo a yi ba. Murmushi duk suka yi. Mommy ta ce tana can Abuja tana karatu, shi yasa kuma ma bata daɗe da tafiya ba, shi yasa ma bamu zo da ita ba. Ai hakan ma da babu komai wallahi, wata rana ma za ta zo ai, komai lokaci ne. Haka suka dinga hira, bayan sun yi sallah suka natsa. Sharif tun zuwan su sallan asar da ya yi musu a hanya sai yanzu suka samu sauƙi. Sai ya wuce ɗakin zauren da aka gyara musu ya yi zamansa a can, sai ya tsini fuska yake yi kamar ma ya shiga cikin masai, tsabar yadda yake nuna ƙyamatarsa da gidan. Jinsa yake yi a takure kamar ma ya kurma ihu ko ya gudu ma ya koma gida. Wallahi ba don ɓacin ran iyayensa ba, babu yadda za a iya ci gaba da zama a gidan nan. Bare kuma ma wancan ƙauyen ma da ya fi tsana a rayuwarsa. Su Hanif kuwa babu ruwansu, suna can suna sakin jikinsu, hiransu kawai suke ta yi. ‘Yan uwa ma sai zuwa suke suna gaisawa, tunda dai iya Samira ta je ta sanar musu ga baƙi sun zo ‘yan uwa. Shi ma Daɗi ya ce da bata je ba tunda dai za su shiga har babban gida, ai ma ba sai ma an zo an gaishe su ba. Da suka je yin sallar magariba ne shine suka shiga babban gidan su iya Samira aka gaggaisa. Ita ma Momi daga baya suka je ita da iya Samira din. A can suka zauna har bayan sallar isha'i before ma suka dawo gida, kuma suka sake dasa hira tunda dai an daɗe ba a haɗu ba, rabon da a haɗu an jima ba kaɗan ba. Dama tuwo iya Samira ta yi, hakan nan suka ci, don ma Momi ta ce ba sai an yi musu wani abincin ba. Gwara a ɗumama tun da dai su ma sun jima ma ba su ci irin wannan tuwon ba, to a ɗuma wannan a ci. Sharif dai kan ya ƙi ci, ko da aka zuba mishi ya ce a ɗauke mishi a gabansa, shi kan wannan baya a gabansa. Sadiq ne ya ɗauka ya mayar ya sanar musu kuma ya ce ba zai ci ba. Iya ta ce to ko dai a dafa mishi ko fara da mai ne ya ci, tunda shi kan ba zai iya ci ba, don ma na gama alaman ɗan gayu ne mijin Meramun tamu, dama haka ma ta fi so ‘yar tselen uwa. Ta ƙare magana tana ɓaɓɓaka dariya tana jin daɗi. Mummy ta ce a'a iya, kar ki wahalar da kanki, in dai ka a halin Sharif ne ko me ma aka bashi in bai yi niyyar ci ba to ba zai ci ba, don haka ma ki ƙyale shi, cikinsa ne, ya san inda zai nemo ya magance ta. Shi ma Daɗi abin da ya ce kenan, shi yasa ma bata da yadda ma za ta yi, haka nan ma ta haƙura. Amma bata ji daɗi ba duk da ta gama halinsa ya bambanta da sauran 'yan uwan nashi. Da gani yana da ƙyanƙyami, amma ita hakan bai dame ta ba tunda sosai ta ji daɗin ganin Sharif ɗin a haka. A ganin ta Maryamu ta yi dacen ɗan kyakkyawan saurayi kamar yadda take faɗa. Wannan ai abun nunawa ne da kwatance. Ta san iyayenta za su ji daɗin ganin surukin nasu na nuna wa sa'a. Zuwa washe gari tun da ranar biki ne kuma ƙarfe 10 za a ɗaura aure safe. Ƙarfe 10 safe za a ɗaura aure. Safe na yi suka shirya suka wuce ƙauye, har da iya Samira ta bi su a motansu domin a tafi ƙauye tare. Sun isa ƙauyen su Baba suna ƙofar gida, shi da wasu abokansa suna ɗan tattaunawa. Suka ga mota a tsaye a ƙofar gidan, da yake Baba ya san da zuwan nasu shi yasa ya nufi wurin motan kafin ma su su fito su zo inda yake. Dadi ya soma fitowa shi da Hanif suke tare, sai Momi da iya Samira waɗanda ma su ma duk suna nan a backseat saboda motan irin jeep ɗin nan ne ƙatotuwa. Sadiq ke tuƙa su, Well Sharif na hakimci a front seat. Ya ƙi ya fito bare ma ya ɗago kansa, wayansa na hannunsa yana chat da Hasina tana faɗa mishi yanzu haka ma ta hau jirgi za su tashi. Bai san ma mai ake yi ba, sabida su Daɗi suna can ana gaggaisawa. Har su yaya Naziru ma sun fito daga gida, mutane da dama sun fito. Gida suka nufa bayan ma sun gama gaisuwar Baba.
Baba da Dadi suka fara yin gaba, su iya suka bi bayan su. Ya Naziru da ya Ashiru suka ce ma Hanif su shiga cikin gida, tunda ma suna gefe ne sun gaisa tamkar ma sun saba da juna, saboda yadda ma suka gaisa faran-faran, duk da dama an daɗe ba haɗu ba ne an san juna, musamman ma Hanif da shi da Sharif ba ƙaramin sanin juna akai ba. Hanif ne ya kula kamar ma babu Sharif, shi ne ma ya juya yana duban wurin mota, bai fa ma ce ma Sadiq ɗin ina buro ne wai. Sadiq shi ne ma ya bi bayan mota da ido yana cewa ai bai fito ba. Hanif kallon su yayi Ashiru kallon su ya Ashiru yayi yana yi musu murmushi. Bari ma in kira buroda sai mu shiga tare ko? To, ni yayin da nake ta yin shirme, sai ku haƙuri. Duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance ko.